Ƙasar Amurka ta ba da umarni da a gaggauta sakin Shugaba Mohamed Bazoum. Kamar yadda sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya buƙaci a gaggauta sakin hamɓararren shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum. Blinken da ke kammala ziyarar aikinsa ta ƙasashen yankin Pacific ya ce Amurka za ta baiwa shugaban Bazoum dukkanin wani goyon bayan da yake buƙata. Babban jami'in na Amurka ya kuma yaba wa rawar da shugaba Bazoum ya taka wajen wanzar da zaman lafiya ba a Nijar kaɗai ba har izuwa sauran ƙasashen da ke yammacin Afirka. Blinken ya ce ci gaba da tsare shugaban na barazana ga haɗin kai tsakanin ƙasashen biyu da aka kwashi tsawon shekaru da ƙullawa da ma ɗaruruwan miliyoyin tallafi ga Nijar ɗin. Tuni dai Blinken ya gana da ministan harkokin wajen ƙasar Faransa kan halin da Nijar ke ciki, inda ya jaddada buƙatar gaggauta mayar da ƙasar kan tafarkin kundin tsarin mulkin ƙasar a cewarsa. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya tsare shugaba Mohamed Bazoum, ya kare lafiyarsa da kuma rayuwarsa. Ubangiji Allah ya sa yana cikin salama, amin summa amin. Wannan juyin mulki da aka yi, Ubangiji Allah muna roƙonka ya sa shi ne silar dawwamar da Nijar a cikin ci gaba, ya kuma haɓaka tattalin arzikin ƙasar, ya zaunar da ita lafiya, amin summa amin.